Mai ban tsoro da kaji tambura na hawa kiɗin manya ne. Kiɗin Shatiman Daudar Mujaddadi sai taro kai ruwa da kada bauna maganin waida. Fada mabami ya tsaya da baya kai ya zura ke iya kiɗi ya shiga yanzu kaddara na ci ne. Saboda duk yadda yaro ya girma in yaro ne, kuma duk yadda ya kari da kan shi duk in za ta yi irin kiɗin turaye.
Your Excellency, kamar yadda kake gani kuma aka saba duk shekara, mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun MON Bardan ƙasa Hausa, kusan a zamanin sa ana samun canje-canje iri daban-daban, wanda a tarihin wannan gwamnati ko kuma wannan ofis za ka ga ababe iri daban-daban da ba a taɓa yi ba a baya, musamman kulawa da wannan bayan Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a sa su cikin kulawa ta musamman tun daga ɓangaren gwamnati da 'yan kasuwa da masu hannu da shuni. A zamanin mai daraja gwamna aka fara kawo musu wannan tallafi. Idan masu tunawa ko kuma mutanen wannan gida kuma hukunta wannan gida suna iya tunawa, haka muka yi a shekarar bara, haka ta bariya, mai daraja gwamna ya ba da umarnin a kawo musu tallafin abinci, buhu 100 na shinkafa, buhu 100 na masara, buhu 100 na suga, buhu 100 na gero, tare da shanun yanka a manya-manya guda biyar. A mai daraja mukaddashin gwamna, kamar yadda ke ce maka, kusan a tarihi su kansu da mahukunta wannan gida da kuma wannan bayan Allah da aka ba wannan tallafi ba su taɓa ganin haka ba sai zamanin wannan bawan Allah Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle MON aka fara yin wannan tsari. Da wannan nake ƙoƙarin hannunta wayannan kaya ga mai daraja mukaddashin gwamna domin ya ba da su ga shi controller wannan jiha kamar yadda aka tsara.
Kuma man kadara Allah hakan kadara, duk abin da Allah ya nufa ya kasance shi zai kasance. Tun farkon watan azumi muke da kudurin mu kawo wannan kaya, amma saboda yanayin aikacen da ke gabanmu, mai girma gwamna ya tafiya schedule ɗaya bayan schedule, tsari bayan tsari, tsari bayan tsari, amma yau ne Allah ya nufa. Da kuma babban burinmu shine mu shigo wannan gida, gida wanda yake mai tarihi, wanda annabawa ma sun zauna cikin ire-iren shi. Annabi Yusuf alaihi salam ya zauna nan baya baya, shugabanni shekara 65 irin su Sardauna, Allah bai daga sosai suka zauna ire-iren wannan wurare. A muka yi ƙudurin mu zo don mu tausaya ma wayannan bayan Allah, a kawo masu irin wayannan ababaɗe na abinci domin su ma su zama self belonging da rayuwarsu. A mai girma deputy controller, kamar yadda ka sani, ba wai don Allah ba ya son su mutanen da a cike bai kawo su. Allah yana kawo bayi ne don ya jaraba su, kuma don ya zama ya nuhe su da shiruwa ko gyaruwa ga wasu al'amura. Na uku, so da yawa kuma yakan kawo bawa don ya yahe mashi, domin tun da ka ga an kai manzanni, to wuri ne wanda yake idan ka kaddarta bawa ko kuma shi bawa ya kaddarta kai ne da cewa ya shigo ne a matsayin bauta don ya gyara halayuka, to Allah nan zai yahe masa, sannan kuma da wahala ya hita Allah bai daga shi ba. To da yawa waɗanda ke shigowa na tun ga masu mulki, sai ka ga sai sun shigo nan sai Allah ya ƙara daga su. An gani ga Sardauna, an gani ga shugaban ƙasa Obasanjo da dukkan makamantan su, ga Janar Buhari yanzu da shugaban ƙasa shi kai ne ya zauna cikin irin wannan gida, amma ya waye shugaban ƙasa shi ne. Don haka muna kira gare ku da shugabanni da Allah bayan Allah da ke nan, na ɗaya ku kula da su, na biyu ku tausaya musu, na uku kada ku ci hakkinsu, na huɗu abin da hukuma ta ce a aje a kansu a aje. Ta kamar me da yawa yanzu wanda ya zama an ba da umarni a koya musu sana'o'i da aikace-aikace, so that wanda duke da ɓatan hali ya zo nan, abin da ba shi kira wannan gida gyara hali. To da Allah shigowarsu ta zama to gyara halin.
Kada ku bari ko kaɗan mutanen da annan su koyi abubuwa na munana su koma su hita. Idan suka hita, zai shahe ka, zai shahe wani, zai shahe ni, domin akwai ɗaya da jikoki da ke hargitse. To shi ɗan wake guda sai ya ɓata dukkansu. Amma idan kuka yi gyara, halinsu ya gyaru, sai ya koma ya riƙa iyalai ne, ya riƙa ɗayan makwabta, ya riƙa kai ne, ya riƙa ɗayan da ma abba a haihuwa ba nan gaba su za a haihuwa. Amma idan kuka ɗauki cewa ku don haka tun da wanda shigo nan to no mercy, kuma ba za a tausaya mai ba, kuma zai yi kurin kure kuku hukunta, to ba an yi hukuntar wat, to ba ita ce gyara halin ba. Don sau da ba hukunci ka sa mutum ya gyara hali ne ba na ɓangaren corporal punishment. A'a, gyara hali ne na ok, kai can da kana zama kada aikin, to zo koyi tela, zo koyi wannan saƙa, zo ka koyi wannan ɗinki. To sai ka ga mutum hali ne ya gyaru. Na huɗu, wayannan ba ɗaya da gwamnati kawo, to Allah a yi ƙoƙari a ga cewa an yi amfani da su da hanyar da ta dace. Kuna ba su wake garo-garo, to ga gwamna ya kawo shinkafa. Kuna ba su abinci kala guda kullum, ga gwamna ya kawo kaloli. Yau da sai an sha kunu, da rana a ci shinkafa, da dare a ci masara. Daga kowanne a gida shi ma haka zai yi. Kan nan kuma gobe sallah, to Allah a gane Dr. Bello ka mulki, ga shanu nan manya guda biyar. Don Allah kowane irin bawan Allah da ke cikin nan ya ci abinci ne da nama. Ba sai ka hukunta shi da yunwa ba. Babu babban hukunci irin barin mutum da yunwa. Amma ka yi ƙoƙarin tausaya mashi. Muna tawassuli da wannan aiki ibada da muka yi na watan Ramadan. Wannan ayyuka da mai girma gwamna ya yi na raba marayu 6,000, 40,000, mutum 1,600 kowace masarauta, da kuma abincin da ciyar a ward ward da mazaɓu da ruhunoni da ƙananan hukumomi. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan gwamnati akan wannan aiki da ya yi. Rashin zama lahiya da na yawa a cikin wannan jiha, Allah ya kawo mana zama lahiya. Allah muna tawassuli da wannan. Ya Allah, wannan jagoran namu kuma ka ga da ɗauki ba daɗin da yake da ƙoƙari da yake ga talakawa, burin shi talaka ya dara. Allah ka sa zama sanadin ya ƙara maimaita a cikin maimaita baki ɗaya. Domin me? Domin idan aka maimaita, amfanin talaka ne, amfanin mutanen yanki ne. Kullum yana cikin jiha ga burinsa kullum ya ji ƙyas mai abba ai ba mai an kai ya zama to ya taimaka. A madadin gwamnatin jihar Zamfara, ina hannunta muku wa'annan kaya zuwa ga wannan gida da kuma ita federal government kanta, da cewa ina koyi, ina kira ga sauran gwamnoni da su yi koyi da irin wannan gesture. Allah Ubangiji ya gwada.
Sannan an kawo shanu guda biyar. Insha Allah, yadda aka kawo shanu dan abawa nan bayan Allah, insha Allah wannan kyautuka za su same su. Sannan kuma magana da aka yi ta gyara halinka, gidan yari a da ake punishment, amma yanzu gyara hali ake. Sai dai akwai wani ƙalubale, dukkan policy na gwamnati idan ba mutane ba su tallafo ba za a ci nashi ba. Ɗaya daga ciki akwai reformation, rehabilitation and reintegration na zuwa na inda mu basic abubuwan da ya kasance a kan mu reformation da rehabilitation, amma mostly abin da muke fama da shi issue na reintegration. In mutum ya fita daga nan, ci gaba da mu'amala da shi da society ya kamata su yi, sai a ƙyale shi. Bayan an ƙyale shi, shi kuma dole zai ci gaba da wannan laifi wanda yake yi, to sai ya sake dawo wannan. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama, mutanen da suka je a gaya ma wanda ba su ji ba, in an samu ex-convict ya fita cikin al'umma, a riƙe shi kamar ɗa. In an riƙe shi kamar ɗa, insha Allah issue na maganar dawowa gidan yari zai zama tarihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.